Ba kowane mutum ne ya cika ba, amma dukkan annabawa ka gan su kamilai. Walbalar da balla aljamili mai duka lahu gare su, sallallahu ta'ala alaihi. Izu rutubatun, abin da yasa annabawa suke da kamala dan martabar su ashrafu rutub, shi ne mafi ɗaukakan martabar. Wa darajatu, darajojin su ɗaukakan darajoji. Walakin amma duk da haka fa alhum ala ba'd, Allah ya fifita wasu akan wasu. قال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض من في ساشي akan sashi. وقال يجي: لقد اخترناهم موسى على علم موسى سني للعالمين أشكال ذلك. وقد قال صلى الله تعالى عليه وسلم، النبي إن أول زمرة farkon jama'a ya kuluna jannata za su shiga aljanna ala suratul kamar a suran farin wata mai gada badal daren 14 su annabawa ke. Kuma qala akhara, ya faɗa a cikin wani hadisi, ala khalqin bisa wani halitta rajulun mutum wahidun guda ɗaya, wato dukkan su dogaye za su ga aljanna yadda suran baban su Adamu alaihi salam yake dogaye. Shi ko Annabi Adamu tsawon sa kamu 60, kamu 60 da muke ta zamawa da ni na da tsarin, amma za su waɗannan wanda su ga aljanna farkon za su gani daidai da tsawon annabi Adam zira'i 60. Kuma ne farkon wanda za su ga aljanna. A fi sama'i wato ta tsawon sama. Hadisin Abi Hurairah: ra'aytu Musa, ya ce na ga Annabi Musa, fa idan huwa rajulun, mutum ne darbun, ba mai kiba can ba, ba kuma siriri ba, rajulun mai tsifaffen kai kana mai dogon karan hanci, ka annahu min rijal, wato ya yi kama da mutane shanuwa shanuwa, wasu mutane ne iya. Na ga annabi Isa, fa idan huwa, shi annabi Isa, rajulun rabbatun, madaidaicin kamu, ba dogo can can ma ba gajere ba, kasir ila mai yawan hasken fuska, a hamaruta ka annama kharaja min dimati, kamar ya fito daga wurin wanka saboda kyan shi. Wa fi hadisin akhara, na ga cikin wani dangi a dangin ko maɗaukaki a cikin mutanensa. Wayarwa fi sarautin ay kasaratin, a wani ruwa a cikin yawa wa mun ashin na hannun kai. A ƙasar muzi an kata alata wa fahimu dara kuni min hadisi kata da Anas ma ba'ad Allah ta'ala illa sai mai kyan fuska, hasanar sauti, mai sauti mai kyau. Amma wa kana nabiyyu wa annabi Muhammadu ahsanu wannan ya fi kowane annabi kyau, wa ahsanu sauti, ya fi kowane annabi sauti, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Akan makalla, wannan yana tambaya. Da farko yana cewa Allah ƙara muku lafiya da nisan kwana alfarma annabi. Ina so malam ya mishi ƙarin bayani akan wannan dambarwa da yake faruwa a doron ƙasa. Musamman akwai mata wanda za a ga mazajensu sun rasu, kuma sun rasu matayen nan suna da ƙarfinsu wanda za su iya yin aure. Sai su take akan wai.
Ta kiyaye kanta duk wani shari'a, abinda shari'a ya dora mata, kar ta yi zina, kar ta fita irin fitan jahiliya zuwa wajen mutane da sauransu. In za ta yi haka, ta riƙe ibada, ba wai zaman yaya ba, yaya ba ibada ba. Ta riƙe ibada, ta riƙe da za ta koma ga Allah, ba a tafi a kan. Amma in za ta ce za ta zama yaya, tana keta wannan, tana cikin shari'a. Amma maganar cewa kamar yadda Hausa ake cewa, to ba shi a shari'a cewa zaman yaya. Sai dai da zama don Allah ne ibada kuma ta.
Akramakallah, wannan yana cewa yana so shi ma malam ya mai ƙarin bayani akan mataye wanda suke fakewa da wasu shehinnai, ko har ya kasance sun mai da kansu sayyidoji, su ce suna mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana ba su wai umarni da saƙo su isar a gurin wasu. Shi ne ke so malam ya mai ƙarin bayani.